Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu samu kawo muku saƙon gaggawa, saƙo na musamman zuwa ga Bola Ahmad Tinubu tare da Sarkin Musulmi akan maƙarƙashiyar da wasu suke shiryawa a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari don ganin an cire shi daga limancin babban masallacin ƙasa na Abuja. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan saƙo na musamman wanda shehin malami ya tura. A yi sauraro da kallo lafiya.
Amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙata. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sani. To me yake son ya cimma da aikata irin wannan? Gaskiya muna buƙatar gyara, muna da aiki. A su kuma wanda suke ta mitin, suna tarurruka, suna kiran manyan ƙasa kan sai na tashi a kujerar da nake, su kwantar da hankalinsu, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wannan kujeran biyayya ta sa muke zaune a kanta, wallahi biyayya ta sa muke zaune a kanta. Kuma idan wanda suka zaunar da mu a kai suka tashe mu suka ce mu koma sharan masallaci, muna fatan Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Kar su damu na kar su damu, gaskiya kar su damu, su daina damun kansu da wannan kiran manyan ƙasa da zuwa wajen wane da shirya meetings da sauransu. Wallahi su huta, wallahi su huta. Idan da abin da suke son gani, in Allah ya nufa za su gan shi. Amma mu abin da muka san aikin addini department yake da su da yawa. Mu kuma fatanmu duk inda Allah ya aje mu, mu kyautata bauta wa Allah a wannan wajen, mu kyautata watan amfani da ni'iman wannan damar da Allah ya ba mu a wannan wajen. Ba ta ci amfani da ni'ima ba cin duniya ba. Ni idan ina amfani da kujeran masallaci don wata buƙata ta duniya, ina fatan Allah ya hana mun wannan buƙata. Ina fatan Allah kar ya biya mun, kar ya bani. So ba ina maganar duniya ba, ina maganar ni'ima ta lafiya da imani da damar da Allah ya baka a wannan wajen na ka bauta wa Allah. To Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da wannan dama a duk department ɗin da'awa da muka sani kanmu. Amma mutumin da mutuwa ke gaban idansa, yaushe zai damu da wasu abubuwan da mutane suke gani? Kuma ni ina yawan faɗa mutane, duk fa waɗanda suke misalai a wajena a rayuwa, ba limancin masallacin ƙasa suka yi suka zama abin da suka zama. Duk waɗanda nake koyi da su a rayuwa, ba wai limancin masallacin ƙasa suka yi suka kai inda suka kai yanzu ko a rayuwarsu. Saboda haka ashe za a iya kaiwa wannan wajen ta duk hanyar da Allah ya nufa. Saboda haka wallahi su kwantar da hankalinsu, su kwantar da hankalinsu don Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: Alfitnatu na'im la'ana Allahu man ayqazaha. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa musulmai, wani ɗan sakoci ne, wani sako ne muke so mu isarwa shugabannin Nijeriya, musamman shugabannin da suke lura da masallacin Central Mosque, irin su Sarkin Niger, ina tsammani mai girma Sarkin Niger, ina ji shine chairman din Central Mosque, da kuma irin su mai martaba a Sultan of Sokoto, da irin su tsohon shugaban kasa mai girma General Abdulsalam, da duk wanda yake da alaka da masallacin Central Mosque. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Allah ya umarce mu da mu bi Allah, mu bi banzan Allah, mu bi shugabanni. Wannan amru ne min indillahi, umarni ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da muna so yau mu fito da bayanin ne a fili, abin da ya sa iyayenmu da shehinanmu suka rungumi haƙuri da biyayya ga sarakuna ko da ba na musulmi ba, biyayya ga shugabanni ko da ba na musulmi ba, umarni ne daga wajen Allah. Sha sa kuma shehinanmu da iyayenmu suka tarbiyyantar da mu akan wannan matafiyar cewa mu bi Allah, mu bi manzan Allah, mu bi shugabanni. Shugabannin nan ko da yaya suka kasance. Wani ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, yaya kake gani shugabanni suka zamanto azzalumai, suna zaluntar mu, suna cutar mu, ba sa ba mu hakkokinmu, mu kuma muna ba su dukkanin hakkokinsu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba su hakkokinsu, ku kuma ku nemi hakkokinku a wajen Allah. Shi yasa za a zalunce mu, a ci zarafinmu, mu 'yan ɗarika muke haƙuri kuma mu gaya wa Allah, Allah ya kwato mana hakokinmu. Zan ba da wata kissa da ya faru da iyayenmu da shahinanmu shekaru kusan 60 ko makamancin haka da suka wuce. An kashe iyayenmu Tijjanawa 'yan ɗarika, an yi wulaƙanta su, an yi kaza, ba su ce komai ba, suka mayar wa Allah. Wayanda suka yi wannan abin sun ga ƙarshen sakamakonsu. A bisa wannan matafiyar mu da muke haƙuri a wannan ƙasar, ake nema a toya mana hakkokinmu ta kowane ɓangare. To fa ku sani shugabanni, duniyan ta waye yanzu, ba irin na da ba ne. Sannan na faɗi a cikin karatun saƙon da muka aika wa jami'ar Maiduguri cewa fa yanzu ɗin ba irin na da ba ne. Yanzu ba irin na da ba ne. Hakuri da iyayenmu da suka yi, shehinanmu suka yi fa ba lalle ba ne mu na yau mu yi. Kuma in muka yi rashin hakurin fa daidai ne, Allah ya riga ya ba mu 'yanci. Allah ya ce idan aka yi muku kurama daidai yadda aka yi muku. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. Masallacin nan na abin da ya sa na kawo bayani, ni ban so dama in yi magana akan kadiyar da shi Professor Makari ya yi magana akan ba, saboda 'yan uwa da dama sun yi magana. Hatta cikin 'yan izalan da wahabiyawa gwammansu sun fito sun faɗi goyi maganan da shi Professor ya yi. Don magana ce waɗi, magana ce kadimiya, wanda yake kafin tun a haifi Professor an yi wannan hukunci, malamai an faɗa. A nan ne ma na raina wa malaman 'yan izala ma, wato Allah ya saka wa Professor Makari, rana mai raba wa kowa aiki, hansile ka gidan kowa.
Wallahi tallahi ni daga baya abin da na zauna na yi nazari, a cikin kashi 100 Wahabiyawa da 'yan Izala ba su taba jin wannan kadiyar ba sai a bakin Professor Makari. Sha sa abin ya tayar musu da hankali, kuma maimako su dawo su yi bincike su tambayi malamai, sai kawai suka fara nuna jahilcinsu a fili. To saboda haka abin da ya sa ni na so na yi magana akan wannan ba a kan zancen da ya yi ba, don wannan kamar yadda na faɗa, a musulunci an san meye ne ma'anan darura. Ka san farko ma tukun ka je ka san meye darura ɗin, sannan ka zo ka ɗauki maganar da ya faɗa. Darura fa, in aka ce darura shine final abin da dan adam an zo boda, daga shi sai halaka. Wannan shine fa ma'anar darura. Saboda haka daga farko ka san meye ne daruran tukunna. Wannan ita ce darura. Idan aka shiga yanayi yanzu, idan aka bar wannan shiga larura ba, amma na idan ya kai manzilin da idan ya yi sake yanzu halaka zai yi. Wanda irin wannan da yawa yana faruwa a Sahara a yanzu ma, irin masu tafiya Libya da waye ishirwa ya kashe su waye kaza, duk wannan shine ma'ana larura fa. Idan aka shiga wannan yanayin sai gashi kuma akwai alade an yadda ka yanka ka cinye, kana kallon kan gari, to wannan ya haramta a gare ka, a take zaka tona rami ka binne shi. Wannan malaman fikihu da dadde sun faɗa. So wayannan ahkam din akwai wanda ma a addini ma wanda ma akwai wanda kuma su kuma an ɗauke musu alkalamin rubutu ma, su kwata-kwata ma ba za a rubuta musu ba in sun yi laifi ma, su ma akwai ɓangaren su. Akwai waɗanda ma kuma kirkin ka ne zai kai ya kawo ma a ce ma maka ma if almashi ita. Duk wayannan masayi su suna nan fa. Kamar yadda manzala ya ga Sayyidina Usman, ma darra Usman ma fa'ala ba. Duk abin da Sayyidina Usman daga yau yayi to ba zai cutar da shi ba, inda zai bar musulunci ma ba zai cutu ba. Wayannan su ma suna nan a ɓangaren su, kamar yadda aka gaya wa mutanen Badar. To a musulunci akwai bangarori daban-daban, lungu-lungu daban-daban. Kai da yake baka shiga ka zauna da malamai ba, ka shiga ka yi bincike ba, kawai ka zo ka faɗa wa zance. To abin da nake so yanzu na yi magana akai ba wannan ɓangaren ba. Bangaren nake so mu yi magana da professor shi ya sa muka sa maganan prof yake cewa masu buga waya, masu kiraye-kiraye na shugabanni lalle a sige Professor Makari. To ni akai nake so in yi magana. Masallacin nan fa ba na ubansu ba ne, masallacin nan fa ba ta uwarsu ba ce, masallaci ne duk ɗan Nijeriya musulmi yana da yanci akan wannan masallacin. Saboda haka mu 'yan ɗarikan nan hakkokinmu nawa aka toye a kasan nan ba ma magana. Saboda ku 'yan boko shugabanni an gaya muku mu kafirai ne, an gaya muku mu mushrikai ne, an gaya muku mu 'yan bidi'a ne, kun hau kun zauna. Saboda haka shi ma kafo bai san kana kallonsa ba sai ka taba shi. Shi yasa yanzu yau nake so mu taba 'yan Izala da Wahabiyawa. Abinda fa suke neman su yi na fa mu fa muna kallon su fa. Duk makarantun kasan nan na jami'o'i kashi 100 99, 99 'yan Wahabiya ne da 'yan Izala su suke shugabantar masallatan. Shi yasa suke nema su hana mu yin wazifa. Ba mu taba damuwa da limanci da suke a masallatan ba. Kuma kayan gwamnati nan mu ma muna da 'yanci a ciki. Amma in aka gina masallaci a jami'a sai a nemi ɗan Izala a bashi, saboda su me su segeru ne, su 'yan iska ne, su ba su da kunya, za su iya su zage ku, su ci mutuncin ku. Kowane basarake a zage su, a ci mutuncin su. Yanzu kuna jin tsoron su. Mu da muke bin ku, da Allah ya ce mu bi ku, kuna gani mu lusarai ne, mu ba kowa ba ne. Shi yasa kuke nema ku toya mana haƙƙi, ku ci mana mutunci. Dukkanin ma'aikatun gwamnati a ƙasar nan a kashi 100 99, 99 'yan Izala su suke masallatai, su suke sallah. Ba mu taba cewa komai ba. Central Bank na ƙasar nan idan ka je duk wani guri aka ce wannan ma'aikata ce ta gwamnati, bai wuce 1% ba a ƙasar nan inda za ka je ka samu ɗan ɗarika yake sallah. Amma wannan duk bai dame mu ba. Wannan ƙwaya ɗaya da Allah ya kai Professor Makari yau duk idon wahabiyan 'yan Izala ya sole su suna magana a sige shi. Kwanakin baya ma da ya yi wata magana akan Saudiya, malamansu suka fito suna cewa muna kira ga babban murya ga sarkin musulmai lallai a sige. A to yanzu gashi nan Yaron Sha Abubakar Gumi ya zo ya ce ya dawo daga Iran, ya ce Iran ya fi masa Saudi. To shi ma sai ku ce a kama shi a daure shi. Kaddara wannan mas'alan nan professor ne ya fara kawowa a duniya cewa idan mutum ya shiga darura za ta yi wannan abin. Cikin wannan dalili ne da za a sige shi, dalili ne da za ku zo ku kawo hujjansa, shi ma ya kawo hujjanku. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ba me yake kawo a cire shi? Hasada ce da bakin ciki da irin yadda kuke da shi. Amma inda mu za mu biya muku, za zauna a ƙasar na lafiya ne. Masallantan da ake a majami'u, masallatan da yake wajen ma'aikatu, masallatan da yake cikin asibitoci, duk ku kuke limanci, bai taba damun mu ba. Saboda haka muna kira ga babban murya ga mai martaba sarkin musulmai, muna kira ga mai martaba sarkin Niger ne ina ji, da kuma mai martaba tsohon shugaban kasa General Abdulsalam Abubakar, wanda wayannan nasan su suna da alaka, su suke jagorancin masallacin Central Mosque na Abuja. Kwanakin baya ma da aka tafi corona aka rufe masallacin Central Mosque, da aka dawo da sallah za a fara wazifa, sai da aka kai ruwa rana. Hatta akwai waɗanda suka zo suka shi lokacin ina Abuja, aka zo wani shege ɗan iska ya zo ya shiga har cikin da'ira, har ya tsaya a kan yaron Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya ci mutuncinsa, ya zazzage mu, ya fita ya tafi. Da kyar aka muka fara wazifa. To wannan zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan? Saboda haka ƙasar nan tana abin da yanzu ƙasar nan take buƙata, zaman lafiya da addu'a. Masifu ce ko ta ina take kewaye da ƙasar nan. Abin da ya dame mu na ƙasar nan shi kaɗai ya ishe mu. Bandits, a kashe-kashe, problem na siyasa, babu abin da yau ba mu da shiga zunzurutun talauci da yake damun al'umma. Shi yasa in a da ne hukunce-hukuncen da aka yi a kotun koli da ba haka zai kasance ba. Amma na tabbata masu hankali ne suka zauna suka ba da shawarwari fa a nemi duk yadda za a zauna lafiya. Saboda me, a ƙasar nan 99% ana tunanin za a yi a karbin a kotun koli kujeran Abba Gida-Gida. Amma sun yi abin da ya dace ne, ko da shi ba shi da gaskiya, amma idan zai tada fitina a ƙasa mai amfaninsa? In za a zab da jini mai amfaninsa? To yanzu wannan fa Kwankwaso ne da Abba Gida-Gida, wanda duk al'ummansa bai wuce cikin Kano ba, kuma duk al'ummansa bai taka kara ya karya ba. Ana jin tsoron in fa wani abu ya barke za a yi a samu matsala a Kano. To yanzu munin nan fa yau inda za a raba musulman Nijeriya guda uku fa, za mu ɗauki a guje kashi uku, a cikin kashi uku za mu ɗauki guda ɗaya. Har da rabi ma, in ma ba mu ɗauki kashi biyu ba. Yawan mu fa ya kai aka. Ga assignment har yanzu ku shugabanni, in kai sarkin Sokoto ne mai martaba, a Sokoto mun yi maulidin Shehu Ibrahim, kaga yadda garin ya cika. Mataimakin mai sunansa shi Janar Sani Abu Abdulsalam, in Amina kake, mun yi taron maulidi Shehu Ibrahim Amina, kun ga yadda Mina ta kasance. Mun shayi a Abuja, mun yi a Kano, an yi a Gombe, an yi a Bauchi, an yi a Yola, an yi a state ɗin Arewa nan, ina irin su Maiduguri ne ba a taba yi ba. Amma in ba haka duk kasan da muke taruwa fa mutane, munin da kuke cin zarafinmu, munin da kuke hana mu haƙoƙinmu, majority fa shine ba zai ɗauki board fa. Amma duk wannan yawan mu nan, mu idan an tashi a jami'a ba za a ba mu limanci ba, a makarantu, a ma'aikata ba za a ba mu ba. Saboda me? Wayan nan saboda an taba samun wasu segerun malamai masu cin mutuncin al'umma, masu cewa a tara makamai, masu cewa a tara bindigogi, masu cewa a tara boma-bomai, masu cewa za a yanka mutane. Wayan nan sai suka firgita ku, suka tsoratar da ku. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hadisi ne da Ibn Majah ya ruwaito shi, an karbo daga Anas dan Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi inna min nasi mafatihal lil khairi maghaliqa lisharri. A cikin mutane akwai wadanda su ne kofofin buɗe alkhairai, da su ake buɗe kofofin alkhairai, da su ake rufe kofofin sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna min nasi, har yanzu daga cikin mutane akwai mafatiha lisharri maghalika lil khairi. Su kuma kullum da su ake buɗe kofofin sharri, da su ake buɗe kofofin bala'i, da su ake buɗe kofofin rashin zaman lafiya, da su ake buɗe kofofin tashin hankali. Su kwata-kwata a duniya ba sa so a zauna lafiya, kuma a addinance da a cikin siyasa a ko'ina suna nan irin wayannan mutane. Wa magalikan lil khairi, da su ake buɗe ake rufe kofofin alkhairi, duk kofofin alheri sun bi sun rufe shi. A yi salati 10 ga manzala an ce bidi'a ne, a sha rubutu an ce bidi'a ne, a sa laya an ce bidi'a ne. Bayan shekara 45 kuma sun zo suna cewa ya halatta, ya halatta, ya halatta. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fatuba liman ja'ala Allahu al-mafatiha lil khairi ala yadayhi. Farin ciki ya tabbata, aljanna ya tabbata ga duk wanda Allah ya sanya mabudin alkhairi ya zamanto a hannunsa. Fawailun wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha lisharri ala yadayhi. Kwarin azaba ya tabbata ga wanda kofofin sharri da shi ake budewa. Saboda haka ya kamata a yanzu ku 'yan boko da shugabanni ku gane su waye ne wayannan mutanen. A ƙaramin takadiri in ka je foundation in za ka ɗauko shin wane ne tushen izala, wa ina ne tushen wahabiyawa, za ka je har ga manzala sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya kai mutawatiri saboda yawansa. Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah, Imamu Ahmad duk sun ruwaice hadisin. Imam Malik ya ruwaice shi a cikin Muwatta. An dawo daga yaki, manzo Allah ya yi rabo, wani mutum ya tashi ya ce ya Rasulallahi i'dil, ya ma'aikin Allah ka yi adalci. Manzo Allah bai yi shiru ba, ya ce masa wailaka ya Zulkhuwaisira, man ya'dilu iza lam a'dil, waye zai yi adalci ni idan ban yi adalci ba? Sai na Umar ya tashi ya zare takobi ya ce a azinni an adriba wunuqahu, ba ni izini in ɗebe kansa. Sai manzo Allah ya ce da'ahu, ka rabu da shi, fa inna lahu ashabun, wannan yana da mutane magoya bayansa a ƙarshen zamani za su bayyana. A wani hadishin a soson wannan mutum akwai mutanen da za su bayyana a ƙarshen zamani. Manzo Allah ya ce, sai sahabbai to yaya siffofinsu? Manzo Allah ya ce ya haqiru ahadukum salatahum ma'a salatihim, ɗayanku in su kaga in kun ga suna sallah to za ku raina sallanku, in kun ga suna azumi za ku raina azuminku, idan kun ji suna karatun alkur'ani za ku raina karatun alkur'aninku. Gwanaye ne a komina, in ka ga suna sallah a mike an gyara an yi kaza kaza ana kalkala ana ta gyara murya, to za ka raina sallan iyayenka da kakanninka. Ina suna karatun alkur'ani haka, yaquluna min qawli khairil bariya, kullum zance ne na fiyayyen halitta, qala rasulullahi Allah, mu sai sunna sai mu alkur'ani mu kaza bidiya ba duk kalma ta mai daɗi mai na alkhairi ko daga manzala zaka ji a bakin su. In ji manzala wannan fa shekara 1400 da yan kai da suka wuce manzala yake faɗin wannan zancen. Amma manzala ya ce la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su bai wuce makogoron su. Yamrukuna min addini kama yamruku sawa an ramiya, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga bakanta, sun malaya una kuma ba sa juyowa. Manzala ce la in adraktuhum, da na riske su, la aktulannahum qatla adin, da zan kashe su kisan adawa. A hadisin Sayyidina Ali yana cewa subhaul a'lam, wawaye ne Zance duk abin da ya zo bakin su faɗa suke yi, kafirai, mushrikai, yan bidi'a, huda sawul asnam, kuma yara suka fi yawa a cikin. Imam Bukhari ya siffanta siffarsu ma har siffarsu, masu dogon gemu, masu dangale wando. Wannan manzala ya bayyana mana su. Su fitinannu ne, su fitina ne, hatta duk tausayi manzala ya ce idan da na riske su zan kashe su kisan adawa. Idan ka bar nan zaka zagaye suna na har suka zo suka zama hawarij, har suka zo duk abu guda ɗaya ne, ba wani bambanci. Kada ce wani ai hawarija ne, hawarijawan dama ku ne hawarijawan. Har za a zo kansu Ibnu Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Mutumin Najadu ya zo ya ce ya Rasulullahi wa fi najaduna. Manzo Allah ya ce ba zan yi wa Najadu sa mata albarka ba, hunaka zalazil wa hunaka yatlu'ul qarnul shaytan. Anan ne Muhammadu ibnu Abdul Wahhab ya bayyana, wanda yana cewa sandansa ya fi manzan Allah, wanda yana cewa idan mutum ya je zai ziyarci manzan Allah laifinsa kamar laifin wanda ya sabawa iyayensa. Tafiya ce mata ma'asiya, saboda haka ko kasaru ba za a yi ba. A garin Ibnu Abdul Wahhab ya bayyana a Najadu, mutumin Najadu ne. Kuma yadda Boko Haram suka yi, tarihi yana nan a intanet, kowa ya je karanta ya duba. Shi ya fara tada fitinan Boko Haram, kashe-kashe, ba irin abinda Muhammadu Ibnu Abdul ko Boko Haram ba su yi ba. Karshe almajiransa yanzu su ne suke muna a addini an raba shi kashi kashi, tauhidi an raba su kashi kashi, dukkan su yanzu idan ka duba daga waye suka samu, daga Muhammadu ibnu Abdul Wahhab. Suka yi da suka zo suka bayyana, suka rikita duk duniya gaba ɗaya. Al-Shabab, a ISIS, Al-Qaida, a Boko Haram, Al-Shabab, dukka Sunni, duk kungiyoyi na fitina na ƙungiya ne na Ahlus Sunna. Saboda haka su bari mu zauna lafiya mana a kasanmu. Bayan kun tayar mana Boko Haram, har yanzu fitinar Boko Haram bata kare ba, amma har yanzu kuna duba lungu-lungu ya za a yi a tashi a samu tashin fitina a kasa. Ku bar mu mu zauna mu ji da abin da muke ji na talauci, ku bari mu ji da abin da muke ji na bandits, ku bari mu ji da yadda shugabanni suke wawashe kuɗin al'umma su mai da shi nasu. Saboda haka ina kira ga al'umma, shugabannin kasa, shine a nemi mu zauna lafiya a kasan nan. Masu hikima suna cewa iza lam tasdiq naf'a insan fala tadarruhu. Idan ba za ka iya amfanar da ɗan adam ba, kar ka cutar da shi. Wa iza lam tafrahu fala tahzinhu. Idan ba za ka sa masa farin ciki ba, kada ka sa masa bakin ciki. Wa iza lam taqif ma'ahu fala tushmit bihi. Idan basifa ya same shi, in ba za ka saya a bayansa ba, ba za ka saya a tare da shi ba, to kada ka yi masa dariyan keta. Wa iza lam takhra bi ni'matihi, idan ba za ka yi farin ciki da ni'iman da ya samu ba, fala tahsitu, kada ka yi masa hasada. Yanzu wani abin dukka da ake nuna wa prof ba wani abu ba ne, hasada ce. To amma abin da muke kira ga shugabanni, to in ma ya zama haka, to a yi kuri'a mana, a gaya wa INEC shugabancin Central Mosque shi ma kamar na shugaban kasa ne, a yi kuri'a a gani mana. In aka yi in kuri'a za a yi, akwai masallacin da a Nigeria ɗan izala zai shiga ya yi sallah? Ko a Jos ne ko a Kaduna ne, akwai wani wanda ɗan izala zai shiga ya yi sallah? In kuma ba haka ba, in za a zo a yi screening ne, a zo a yi screening. Idan prof bai cancanci ya riƙe masallacin ba, shikenan a ajiye shi, a ɗauko duk kwalitin da ake so a sa. In ba za ka je wannan gurin ba sai kai hafizin Alkur'ani ne, ba za ka je wajen gurin ba sai kai hafizin Sahihul Bukhari ne, a kai sai ka san duk ka'idan da za a sa, a zo a zauna a yi debate din mana a gani. Ba an fara ba an kasa. Ta saboda haka professor ya faɗi magana guda ɗaya da ya burge ni, shi yasa na ɗauko wannan magana. Ya ce wallahi ba don shugabannin da suka aza mu kan wannan ba, umarninsu ba. Professor in ya ce a dawo su yi a sha, ya zama mai sharan masallacin zai yi. Sannan kuma magana na biyu da wanda shi ya fi burge ni a kai, daga shi zan rufe, shi ne ya ce shugabanni da nake koyi da su, Duk abin da suka zama a duniya, duk abin da suka zama a Afirka, duk abin da suka zama a Nigeria fa ba su riƙe, ba su zama limamin Central Mosque ba. To wannan magana ne nake so in buɗa. Ni na tashi a gaban Maulana Sheikh Ahmad Abulfati kusan shekaru 25 zuwa 30 ana ɗauko wa shehi jirgi private ya je ya biya bukatansa, ko ya tafi kasa, shugaban kasan wannan gurin ya bashi private jet nashi a kawo shi Nigeria, an shayi wa Maulana. Gidan da yake ya gina ya shiga sama da shekara 30, a lokaci ba wani malami da yake tunani yake da irin wannan gidan. Bai taba zuwa kofan kowa ba, bai je ofisin kowa ba, amma duk wata ni'ima da Allah zai yi wa ɗan adam sun yi, Allah ya yi musu. Idan muka dawo har yanzu a Maiduguri ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, duk abin da ya zama a duniya, duk abin da ya riƙe da duniya suka tabbatar shi malami ne, malamin hadisi ne, ba shi limamin Central Mosque ba ne na Abuja. Wannan shine, kasan su dakikai ne, ba su fahimci, da sun fahimci wannan magana ba su sake maganar Central Mosque a kansa ba. Saboda haka yau in gida kake tunani kake da shi a Abuja, in wata ni'ima kake samu, su Sharu Ibrahim me ne ba su samu ba a duniya? Ba su taba zuwa sun yi limanci ba. In ka shiga Bauchi, gashi nan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yanzu nan gashi nan wani bawan Allah shi kadai single hand ya zo ya gina masa masallacin da akalla ba aksara ba an kashe kusan biliyan 1 masallacin nan ko fiye. Bai kasa National Mosque ba, an gina masa kyauta saboda Allah. Kwanan nan aka kawo sarkin shugaban kasan ina ne? Algeria, ya turo masa da jirgi private nashi, aka ɗauke shi aka tafi Saudiya aka dawo da shi. Ya bai dawo ma, yana can har yanzu. Babu wani abun duniya da yau duk moton da ko moton da shugaban kasa yake hawa, Sheikh Dahiru Bauchi yana hawa. Ba shi limamin Central Mosque ba ne. Saboda ku da kai ba ku fahimci abin da Makari ya faɗa ba, shi yasa nake so in buɗe. Idan muka shiga Kano, ina sai wannan bila adadin suna nan, amma bari mu ɗauko Sheikh Isaka Rabiu ko? Bari mu ɗauko shi. Gidansa dai ko shugaban kasa ne iyakaci kenan. Mu'amalan da ya yi a rayuwarsa ba wani ɗan izala wanda ya yi a kashi 100 ya yi guda ɗaya irinsa. Don har yanzu a ƙasar nan banga ɗan izalan da yake da irin gidansa ba, banga wanda gashi nan ya haifi dan da a Nigeria ma yanzu shine yana na biyu a masu kuɗin Nigeria. Saboda haka harkan Allah, arziki ba wai na Allah ne. Na Allah ne. Duk wannan fa ku duba yadda kuka je kuka yi kankan ba, kuka tare 'yan boko din, kuka yi kaza, kuka yi kune ma, duk da hakan me kuka zama a kasan? Me kuka zama? Mu ƙananan nan da yawa a cikin garin nan, alhamdulillah, kafin su mallaki mota mun mallaki mota, kafin su mallaki gida mun mallaki gida. Da yawa daga cikin malamai da su waye suke garin nan, idan ka duba kafin su mallaki mashin mun mallaka. Mu ƙananan mabiyansu ma, mu ma ƙananan mabiyansu ma. Alhamdulillah, sama da shekara 20 muna cikin rufin asiri. Ba mu yi limancin ba, ba mu yi komai ba a lokacin da muka mallaki duk abin da muka mallaka. Saboda haka duniya, ya zo a cikin hadisul kudusi, manzala sallallahu alaihi wasallam ce mana cewa ya Ibnu Adam, khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab. Na halicce ka ne dan ibada, kar ka yi wasa. Mu inda muka saya kenan, muna bauta wa Allah tukuru, muna bin Allah sawu da kafa, muna son Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa hankalinmu a kunce, ba abin da yake tayar mana da hankali. Wa qasamtu laka rizqaka, na raba arzikinka na baka, fala tata'ab, saboda kar ka sha wahala. Fa in radita bima qasamtuhu laka arahta qalbak wa badanak. To zuciyarka da jikinka sun huta idan ka amince da abin da na raba na baka. Mu alhamdulillah mun gode wa Allah da abin da Allah ya raba ya ba mu.
Wa kunta indi mahmudan, kai kuma zaka zamanto abun godiya wajen mutumin kirki ne, abun godiya, abun yabawa. Wa in lam tarda bima qasamtuhu laka, idan baka yadda da abin da na raba na baka ba, fa wa izzati wa jalali la usallitanna alayka dunya tarqudu fiha raqdul wushu fil bariyati thumma la yakunaka fiha illa ma qasamtuhu laka wa kuntu indi mazmuman. In baka yadda ba, wahalan banza zaka sha, kamar yadda dabbobi suke gudu a daji. Ka fada nan, kai ne ofis din wannan, kai ne ofisin gwamna, kai ne ofisin kaza, kai ne kaza, duk ko kun iso su kaf gaba ɗaya. Ku je nan, ku je can, duka da me kuka zama. Saboda haka muna buƙatar zaman lafiya. Ku sani cewa duk abin da kuke yi mun riga mun sani, amma mu duniyan ne bata dame mu ba. Shi yasa muke zaune lafiya, iyayenmu suka zaune suka zama lafiya, kuma ba abin da suka rasa har suka tafi lahiransu cikin rufin asiri. Saboda haka Dr. Makari in ya bar Central Mosque, ba abin da zai rage a cikin rayuwarsa sai dai ya kara muku bakin ciki, dan ɗaukakan daga Allah ne. Amma abin da muke so in gaya muku, ku sani cewa fa mu 'yan Nijeriya ne. Masallacin nan ba na uban kowa ba ne, ba ta uwar kowa ba ce, masallaci ne duk musulmin Nijeriya yana da haƙƙi. Shi yasa a masallacin Central Mosque akwai Izala, akwai ɗan ɗarika, akwai 'yan ɗarikar Tijjaniya, akwai 'yan ɗarikar Kadiriya, akwai Yarabawa, akwai Inyamurai, har Inyamuri suna nan a cikin Central Mosque. Saboda haka Central Mosque guri ne wanda yake kowa yana da haƙƙi, yana da right a wajen. Saboda haka muna kira ga shugaban kasa, muna kira ga vice president, muna kira ga senatoci, muna kira ga house, dukkan su su saya fa kansu wayannan mutane su sake tayar mana fitinan da ta fi ta Boko Haram. Don me kullum su bukatan su su tada fitina kullum, wannan shine su bari mu zauna lafiya. Kuma ku da kuke toya mana hakokinmu, ku kuka buɗe musu kofan da suke raina mu. Daga zarar wani abu ya faru, a kira wannan DSS, a kira wannan shugaba, a kira wannan, a sige mu ba mu yarda da shi ba. Kai ka sa shi ne to dama? Kai ka sa shi ne? Da alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halin da muke ciki na tashin hankali, na kashe-kashe, na bandits, Allah ka ɗauke mana shi a kasa. Allah, wayannan fituntunun da wayannan suke nema kullum sai sun tayar a tsakanin al'umman musulmi, Allah ya mayar musu kayansu. Allah ya mayar musu kayansu. Allah ya raba mu da kayansu a fitinansu ila yawmil kiyamati. Na Boko Haram da suka tayar ma ya isa. Allah shi ma ka ɗauke mana shi gaba ɗaya a kasanmu. Kuma duk wanda yake nufin wannan kasa da sharri, Allah ka mayar masa kayansa. Duk wanda yake neman kasan nan da alkhairi, Allah ya kawo mana shi, kuma Allah ya zaunar da kasanmu lafiya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, saƙo na musamman kenan aka saurara wanda a shehin malami Sheikh Aliyu Abul Fatahi ya tura zuwa ga manya-manyan jigajigan ƙasar Najeriya, musamman waɗanda suke riƙe da ikon kula da babban masallacin ƙasa, wato Central Mosque na Abuja kenan, a game da maƙarƙashiyar da wasu suke ta shiryawa suna haɗa mitin don ganin don su ga an cire a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari daga wannan limanci. An ji irin abubuwa da shehin malami ya kawo na hujjoji wanda Wahabiyawa ake zargin suna shiryawa 'yan ɗariƙa tun ba yanzu ba. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya kyauta, kuma Allah Ubangiji ya dawwamar da Professor Ibrahim Ahmad Makari a kan mukaminsa na zama limamin ƙasa gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.